Billahi samiul alim mina shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa tashar UG Channel TV. A yau muna tare da wani abin al'ajabi, za mu ce muna tare da wata baiwa Allah wadda aƙalla muka rasa ta tsawon shekaru 12 da kusan wata 8. An rasa ta ne tun bata wuce shekara 4 a duniya ba. Saboda haka idan dai har kuna biye da mu, za mu tattauna da ita, za ku ji kuma yadda ta kasance, ya ya kasance da ita. Baiwa Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam. To malama, ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallo za su so su ji sunanki.
Amina Musa.
Masha Allah, Malama Amina Musa, mun tari da wani abin al'ajabi, wani labari da ya riske mu. Muna so ki tabbatar ki ma al'umma bayani dangane da tun daga lokacin da ya zama na cewa kin ɓace, kin rabu da danginki har ya zuwa yanzu. Ban san duk da cewa shekarun sun ɗan yi nisa, ko za ki iya tunawa?
Gaskiya ban iya tuna wannan lokacin, amma na tsinci kaina ne a wani gari da ake kira Yola, Wuro Hausa, Sabuwar Anguwa.
To masha Allah. To za mu so mu ɗan ji takaitaccen labarinki daga lokacin da kika gane kanki a daidai wannan lokacin a wannan gari.
Na tashi a wani hannun bawan Allah ne wanda ke kiran shi da Muhammad Sani da matarsa wacce ake kira Anta Habiba. Na yi rayuwa a hannunsa har zuwa wannan lokaci. Muna nan muna nan muna rayuwa da shi, Allah ya mai rasuwa. Bayan Allah ya mai rasuwa shekara 3, ita ma wannan baiwar Allah wacce ake kira Habiba Allah ya mata rasuwa. Bayan rasuwarta akwai wata ƙanwata ta ɗauke ni. To a wannan lokaci ne na ji ban jin daɗin rayuwa da ita kamar waɗanda na saba. To wanda ya ɗauke ni ya ɗauke ni a Jigawa. Ni kuma na ji ana cewa ni 'yar Jigawa ce. Sai na yi ƙoƙari na taho ko Allah zai sa na dace in samu garin mahaifata. Na taho, na zo na taho na haɗo kayana, na zo na tasha, na samu mota aka kawo ni Haɗeja. Na zo na Haɗeja, a nan Haɗeja kuɗin mota na ya ƙare. Bayan nan ina zaune a tasha sai ga wani bawan Allah ya same ni a cikin ƙunci yake tambaya ta lafiya, sai na gaya mai abin da ke ciki. To daga bayan nan na je ni gidansa matsayin kwana na 8. Nan ya zo tasha ya taimake ni ya biya min kuɗin mota aka kai ni Wudil. To nan ma daga Wudil na samu wani shi ma bawan Allah ya same ni yake min tambayoyi, sai na ce mai Jigawa zan je. Shi ma nan ya taimake ni ya sa ni a mota ya ce a kai ni Jigawa, a kai ni wani gari wanda ake kiran da Tiyako. To dai Allah da ikonsa na je wannan gari wanda ake kira da Tiyako. Nan su ma aka sauke ni a tasha, sai suke min tambayoyi, sai na ba su dukkanin labari. To sai suka ga aikin nasu ba za su iya ba, sai suka kai ni ga police station. Da muka je police station, nan ma dai na wuni a hannun 'yan police station. Sai suka ga aikin ba nasu ba ne, sai suka kira 'yan Hizba. Akwai wani bawan Allah ya ɗauke ni ya kai ni wajen kwamandan 'yan Hizba. Nan ma aka yi min tambayoyi. To akwai wata baiwar Allah wacce take shugaban 'yan Hizba, ita ce ta ɗauke ni. Na zauna a wajenta har matsayin kwanaki kwana na 37 a gidanta. Da haka dai ana ta bincike, ana ta bincike, 'yan Hizba ba su gano al'amarin ba, sai suka haɗa da 'yan Human Rights. To da Allah ya sa aka dace, suka yi dai bakin gwargwadon ƙoƙarinsu, Allah ya sa aka dace. Ina farin ciki sosai, na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da kasancewa a cikin 'yan uwana da dangina.
To daga wane lokaci ne kuka haɗu da dangi, kuma sannan ya kika ji da kika gansu?
Gaskiya daman ina ji tun daga ranar da aka ce min za su zo ranar Alhamis. Gaba ɗaya gaba ɗaya daman na ji a jikina cewar dangina ne. Dan ƙarshe ma a ranar da aka ce za su zo, suka kai har dare ba su zo ba, na ga abin, na ga kamar ba za su zo ba, dan na shiga damuwa sosai, dan ma har na yi ma kuka.
To amma ina ganin 'yan uwana gaskiya jikina ya bani cewa sosai dangina ne. Haka ne.
Ban san ko kin san ko ta wace hanya aka bi domin sanar da su 'yan uwan naki?
Eh, gaskiya an ɗora hotona ne akan Facebook. Da haka labari yana zuwa yana zuwa har suka ga wannan hoto.
Okay.
Da haka sai suka gano na yi musu kama da 'yar uwarsu.
To yanzu Malama Amina, wace irin nau'in godiya za ki gabatar ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya maki wannan babban ni'ima har kika riski 'yan uwa da ake cikin farin ciki a daidai wannan lokaci?
Gaskiya na yi farin ciki sosai kuma na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ina addu'a Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
To amma yanzu kafin mu rufe, kenan inda wayancan rasuwa ta sanya shi mai wanda kika zanna wurin shi yayi da ita ma mai ɗakin shi duka dai Allah ya anshi ransu. To da a ce suna raye yanzu kuma sai Allah ya sa sai kika gano danginki, to ina za ki zanna? Eh? Ban san ko za ki ci gaba da zama da su ne ba ko za ki dawo nan cikin danginki?
To,
Na dai san kin ji daɗin zama da su ai ko? Tunda har duk tsawon lokacin da aka yi har ba ki nemi wani ki gano inda danginki suke ba, kuna dai zanne tare da su lafiya lau sai da Allah ya karɓe su.
gaskiya sosai. Gaskiya sosai. Sosai ma kuma hankali na kan bai tashi ba. Dan a lokacin ma ina damuwa dai, amma gaskiya sosai ba sosai ba kamar yadda Allah ya musu rasuwa.
To masha Allah, abin da suke maki Allah Subhanahu wa ta'ala ya girmama ladarsu, su ma kuma da suka rasu Allah ya karɓi uzurinsu. Sai a shawarce sai ki duƙufa yi musu addu'o'i da sauransu a kowane lokaci. Sannan kuma daga ƙarshe za ki ban kwana da masu kallo.